أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 21 ga watan 2, watan Safar, hijiran ma'aiki sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya yi daidai da 15 ga watan 8, August, miladiya shekara ta 2025. Muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniyya wal Wilayat Diniyya. Littafi mai magana akan tsare-tsaren mulki a musulunci, wanda shekhin malamin nan Abil Hassan Habib bin Muhammad bin Habib Al-Mawardi ya wallafa. Wanda mawallafin littafin nan ya mutu hijira tana shekara 540. Kun ga kenan wajen, ko kuma mu ce 450, wajen shekara fiye da 1000 yanzu kenan. ‘Yan uwa, mun kora karatu a babi na 18, wanda muke a fasali na ƙarshe a babi mai magana akan taska ta musulunci. Da ikon Allah muna zaton wannan babin za mu gama shi a yau insha Allah. To, a wannan na diwani fasali na ƙarshe, in ba ku manta ba, yana magana ne akan sifofi na shugaba wanda za a ba taska ta musulunci. Meye qualification da ake buƙata kafin a ba wanda zai riƙa diwani na musulunci? Muka ji generally ya ce abu guda biyu ne. Shine ana buƙatar ya zama mai amana. Bayan amana, na biyu ana buƙatar ya zama yana da ƙwarewa, yana da kafa'a, yana da capacity. Ya iya aikin nan, ya san aikin nan, yana da duk abin da suke surrounding na karɓa aikin. Wanda shi ake buƙata ga shugaba. Annabi Yusuf yake ce ma Azizu Misra, ij'alni ala khaza'inil ard. Ka sanya ni akan abin nan taska ta ƙasa. Kun gani, taska ita ce muke magana. Inni hafizun alim. Masani mai kiyayewa ne, na iya lissafi, mai amana ne, masani nake. To shi ake buƙata ga shugaba, ya san abin kuma ya kiyaye abin. To bayan waɗannan siffofin guda biyu sun kammala, sai muka ji Malam ya ce portfolio na aikin da za a ba wanda yake riƙe da taska ta musulunci, ya ce abubuwa guda shida ne. Na ɗaya ya ce yana cikin aikin shi dokar da ta kafa wannan taska ta musulunci ya zama yana kiyaye da ita, yana kiyaye da ita sau da ƙafa. Muka ce kamar yanzu a modern usage namu shine irin a ce acting da ya creating ɗin Abin nan parastatal ko ma'aikata, to ya zam ya san shi kuma yana kiyaye shi. Na biyu shine ya zama yana kiyaye waton koke na mutane, haƙoƙi na mutane, duk tun daga ma'aikata da waɗanda suke kawo haraji, duka ɓangarorin guda biyu kana kiyaye haƙoƙinsu. واعتبر فيه شرطان: أحدهما ألا يخرج من الأموال إلا ما علم صحته، كما لا يشهد إلا بما علمه وتحققه، والثاني ألا يبتدئ بذلك حتى يستدعى منه، كما لا يشهد حتى يستشهد. Malam ya ce abu na biyar cikin aiki na wanda ke kula da diwani, taska ta musulunci, bayan wa'ancan guda huɗu da muka ambata, na biyar shine ya fitar da report. Idan wanda yake aiki aka nemi ya ba da report akan kuɗin da suke shiga, ko wanda wannan shin ya biya harajin da ya kamata ya biya, to ya fitar da report ɗin, yana cikin aikin shi, ba aiki ne na generally ba na gwamnati. Ya ce amma a nan ya kula da abubuwa guda biyu. Na ɗaya, kada ya yadda ya ba da wani report, wani accounting na ba gaskiya ba ne. Duk abin da ba gaskiya ba, kamar yanzu mutum ne yake son ka ba shi report na cewa ya biya haraji na 100,000, ƙila kuma abin da ya ba da haraji na 50,000. Kun san ana haka ko? A haɗa baki da masu karɓa haraji a abin nan ɗin. Buɗa mana hadda waje malam. Ina ne ka kashe, eh? Eh? Cewa ne a kunna har waje.
Mun abu nan, mun gana soki yayi.
Ɓangaren me?
Yayi, yayi.
A'a, ni na ce a kunna har waje. Ko hukuma annabi suka ce kada a kunna har waje? Anya?
Lallai ƙwarai da
Eh? To. Ina director? Kana ji an ce ba a kunna ko? Ehen. Abin da yasa dan idan ni zo ni ga an kunna ma wani abin nan, kun gane ko? Ta. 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 Allah ya samu dace. Muna ji ko? Wannan shine muka ce na farko, kada ya ba da accounting wanda ba haka gaskiya take ba. Duk abin da zai faɗa ya tabbatar da gaskiya ne. Na biyu, kada ya ba da report ba a ce ya ba da ba ya ba da. Mun ji wannan abubuwa guda biyu ko? Duk abin da zai badawa ya zama gaskiya ne. Sannan kada ya ba da report, so dole ya kasance report ɗin nan based on request. Kun fahimci wannan? Based on what? Based on request. Wannan idan kuka duba yana da alaƙa da tafiyan mu ta zamani. A zamanance ko a yanzu, idan aka je so da yawa ƙila ga abin da mutum ya yi declaring, idan aka je aka yi conniving da ma'aikatan haraji, sai su zo ƙila ga abin da ya shigo, ga abin da ya shigo, sai su ce abin da ya shigo ba haka ba ne, ƙila ya kamata ya biya haraji a hukumance, legally ya biya haraji na biliyan 10. Sai a shirya da su, sai ya biya haraji na biliyan 5. A wannan biliyan 5 ɗin sai ya settling ɗinsu. Kaga shi ya samu riba, na ya samu riba, an cuci hukuma. Haka ne? To wannan haramun ne, kuma idan ya yi wannan ya saba ma abin da ake zato gare shi. Na biyu, in ba a tambaye ka ba, in ba on request ne ba, babu buƙatar Sai ka faɗi cewa ga abin nan, ka ba mutum report. Wannan wanda za ka ba report ɗin shi zai nema, shi ne za mu yi magana a yanzu. Yace wal mustad'a li ikhraj al ahwali man nafazat tawqi'atuhu, kama anna al mashhuda indahu min man nafazat ahkamu. Fa idza akhraja halan lazima al muwaqqi'u bi ikhrajiha wal akhdh biha wal amali alaiha, كما يلزم الحاكم تنفيذ الحكم بما يشهد به الشهود عنده. فإن استراب الموقع بإخراج الحال جاز أن يسأله من أين أخرجه ويطالبه بإحضار شواهد الديوان بها، وإن لم يجوز أن يسأل شاهدا عن سبب شهادته، فإن أحضرها ووقع في النفس صحتها زالت عنه الريبة، وإن عدمها وذكر أنه أخرجها من حفظه لتقدم علمه بها صار معلول القول، والموقع مخير بين قبول ذلك منه أو رده عليه، وليس له استخلافه. Wannan yana magana shi mai biyan haraji. Dama mun ce sai on request. Request ɗin da zai yi, zai rubuta kuma ya yi tauƙi, ya yi signature. To idan ya yi wannan, hakkin shi ne na mai biyan haraji in ya ce a fito mashi da abin nan, report na harajin da yake biya, hakki ne na shi wannan ya fito mashi da haraji a matsayin shi mai kula da haraji na ƙasa. Kada ya ce wannan sirri ne na gwamnati, ai yana biyan haraji kuma hakkin shi ne. Amma lokacin da aka fitar mashi da wani report kun bai yadda da shi ba, kun gane ko? To sai ya nemi shaidu, evidence na cewa ya aka yi wannan, sai shi kawo hujja, ya biya kaza, ya biya kaza, amma bai ga wannan ba. To kai kan wannan ana iya amfani da shi a wajen ko shi mai karɓar haraji ɗin a gano shin kuɗin da mutane suke biya suna shiga aljihun gwamnati ko kuma yana karkata alkalarsu a nan. To wannan shine dai a taƙaice duka wannan magana. To sai mu je na shida. Wa amma sadis wa huwa tasaffuhu adh-dhalamati ma huwa fa huwa yakhtalifu bi sababi ikhtilafi at-tazallum, wa laysa yakhlu min an yakuna al-mutazallimu min ar-ra'iyya aw min al-ummal. Yace portfolio aiki na shugaba chairman na hukumar karɓar haraji wanda take ƙarƙashin taska ta musulunci shine karɓar koken mutane na zaluntar su da aka yi. Duk inda koke yake, kuma wannan koken ya ce yana iya fitowa wajen staff, an cuci staff ɗinka, ko kuma wajen su wanda suke biyan haraji. To wajibi ne ga mai aiki ya saurare su, ya zama yana da kunne na saurare. Duk wanda ya kawo mashi koke ya saurara, ba wannan mai kuɗi ba ne, wannan mai kaza ne, abin nan ba za a saurare shi ba, ko wannan ma'aikatanka ne, ba za ka ji kokensu ba. A matsayinka na ciyaman, ƙila darakta ya cuci subordinate ɗin shi wanda yake ƙarƙashin shi, ya kamata ka saurara. Idan ana yin wannan, ana yin ana karɓar koke, shi ke sa adalci ya bi a abin nan a ma'aikata. Lokacin da aka rufe ido ba a sauraren kowa, muna ji ko jama'a ko? Ba a sauraren kowa, in an cuce ka an cuce ka, to za a iya, to nan za ka ga abin nan ba a samu daidaito ba a ko'ina ne, in a ma'aikata ne, in a gida ne. Gidanka ma in ba ka sauraren ma'aikatanka da abin da yake tsakanin yaranka da abin da yake tsakanin matanka, in kana da mata abin nan fiye da ɗaya, to gaskiya ba za a samu kwanciyar hankali ba da tashin hankali. A masallatai ma haka. A nan cikin Abuja akwai masallacin da muka je sulhu, wanda magana ta kai har ga hukuma. Jama'a, kai ba ga hukuma ba, Har ga abin nan, kada in faɗa, kila wanda ya sani ya san wannan case ɗin. Har ga abin nan na security wanda bai kamata ba. Me ya kawo wannan? Rashin saurare. Wasu suke shafafu da mai, kuma idan aka yi haka sai kaga an yi creating ɗin cabals a ko'ina. To wannan shine mai sharhin da ya yi ƙoƙari ƙwarai ke magana cewa lallai lallai shi wa kawo koke, kawo koke, yes, ƙara ce ka kawo, amma ka san cewa wani lokaci ana kawo koke domin a gyara, ba wai don munafuci ba. Mun gane ko? In wani yana da matsala, a kawo koke, a kira shi, a mashi magana, ko waye shi. Amma a kama cuku-cuku, a kama munafunci, to mafi yawa shi ke kawo matsala, sai kaga abubuwa sun rincaɓe, ba za a iya gyara ba. To shine mala ya ce ana samun koke na zalunci daga staff na ma'aikata, staff na ma'aikata, haka kamar da ake samu wajen su ma masu biyan kuɗi na haraji, su ne abin nan al'ummal, su ne staff. Yace fa in kana almutazallimu min ar-ra'iyya tazallama min amilin tahayyafahu fi mu'amalatihi, kana sahibu diwan fiha hakiman bainahuma. Idan tsakanin masu karɓar haraji ne da mai biya haraji aka samu matsala, mai ba da haraji ya ce an zalunce shi, to wanda za a kawo makoke a nan shine shugaba wanda yake in charge, aikin shi ne wannan. A wani situation idan in aka samu matsala tsakanin staff na masu karɓar haraji na gwamnatin musulunci da kuma shi mai biya, shi mai biya ya kawo koke an cuce shi, an yanke mashi abin da ba haka ya kamata ya biya ba, to wanda za a kai ma direct shine shugaban ma'aikatar ya kai ƙararsu. A nan kuma wajaza lahu an yatasaffaha zalama wa yursil at-takhayyuf sawa'an waqa an-nazar ilayhi bidhalika aw lam yaqa. Nan wajibi ne, ba ma jaza ba kawai, wajibi ne gare shi shi ɗauki wannan abin ya duba, ya sa a kawo mashi report, a kawo mashi komi, ya accounting wannan abubuwan da aka ce za a biya haraji suna ciki ko ba za su ciki. Motocin nan da aka kawo, a duba act, shin a motoci na transportation suna cikin kuɗi waɗanda ake biya ma haraji ko ba su ciki? To ba su ciki kuma an ce sai ya biya haraji, duka a walwale wannan matsala. Kun ji wannan? Yace la'annahu mandubun li hifzil qawani. Don a nan shine yake da damar ya riƙe, ya tsare dokoki. Wastifa'il huquq ba'da fasara bi aqdil wilayati mustahiqqan li tasaffuhi zalama. Don haka a nan sai ya zama a nan wakili ne na gwamnati na kiyaye dokoki. Ko da baya cikin abin nan mandate da aka bashi, da saka shi kawai can da muka ambata doka ta farko ta cewa na kiyaye ƙa'idodi, to har yanzu cikin kiyaye ƙa'idodi, kula zaluncin da aka wa masu kawo kuɗi, ya kula da inda aka zalunce su, a mai da zaluncin, yana cikin aikin shi. Waton abin da yake nufi, direct ko indirect. Kun san jama'a, akwai ko a musulunci akwai abin da specifically shari'a ta faɗi hukuncin shi, kuma akwai abin da shari'a bata hukunci ne ba, dimnan yake, impliedly yake. Akwai abin da ake cewa impliedly, wanda baya da nassi, amma lallai shari'a ta haramta shi. Yanzu misali, shan giya yana da nassi ƙarara da Alƙur'ani da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam cewa giya haramun ne. Haka ne? To amma wiwi, totolin, kuna ji? Kun ga dai ba giya ba ne ko? Ba su da nassi. Ba su da nassi wai za cikin Qur'ani ko wajen hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam inda aka ce totolin haramun ne ko wiwi haramun ce.
Amma kai tsaye idan ka tambayi malami wiwi haramun ce, zai ce ma haramun ne. Totolin haramun ne, haramun ne ga wanda zai sha shi a matsayin ƙwaya. Ina hujjarka? Lalle ba ambace shi ƙarara ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-khamru ma khamara al-aql. Giya ita ce duk abin da yake juyar da hankali matsayin giya yake. Shikenan. To don haka ba wai komi ba ne sai ka ga nassin shi ƙarara a shari'a zaka ce bai da hukunci. Akwai wanda dimnan yake impliedly ake yana cikin tarsashin hukunci. Kun gane ko jama'a ko? To wannan shi yake magana, shugaba na karɓar haraji, sawa'an a cikin act na gwamnati an ce zai karɓi koke na ma'aikata, an faɗa ko ba a faɗa ba, yana cikin aikin shi. Me yasa yake cikin aikin shi? Saboda cikin aikin shi doka ta farko shine wanda ake expecting ya kiyaye doka ne. Kiyaye dokoki, karɓo hakkin wanda an ka zalunta yana cikin kiyaye dokoki. Haka ne ko ba haka ba? Wannan shine yake nufi. Fa in kana fa in muni'a minha imtaza sara a azlan an ba'd ma kana ilaihi. Amma ya ce idan kuma ga doka aka zo ƙarara aka ce karɓar sauraren koke baya cikin aikin shi, to shikenan wannan kun ga da nassi an fitar da shi bai cikin aikin shi. Amma idan da doka bata nuna ba, yana ciki. So da yawa zaka gani abubuwan da za a ce abin da doka ta yi shiru a kai ga yadda yake, wanda bata yi shiru a kai ba ga yadda yake. Kun gane ko jama'a ko? So da yawa haka ake yin doka. Duk masu legislators da alƙalai sun san wannan yadda tsarin doka ke tafiya. Akwai abin da shari'a ta yi shiru, in ta yi shiru bata ambaci kaza ba, to bai ciki. Akwai wanda in ta yi shiru bata ce ban da shi ba, to da shi ciki. Kun gane ko jama'a? In bata ce ban da shi ba, yanzu idan hukuma ta ce duk wani magani, yanzu kamar dokar abin nan, dokar misali NAFDAC, sai a dokar NAFDAC sai a ce duk wani maganin mura ba a sai da shi sai da description. All maganin mura. Kun gane? Aka yi shiru babu exception. To a doka kowane magani yana ciki. Sai lokacin da doka ta ce banda kaza. To yanzu wannan kaza ɗin yana cikin maganin mura waɗanda doka ta hana, amma ga exception. Kun gane? Dole yanzu sai an fitar da shi. Muna tare jama'a ko? Ta. To irin situation shi kuma wanda doka yana ciki amma in doka bata ambace shi ba bai ciki. Jama'a kuna tare da ni? Na kawo muku misalin abin da doka ko bata ambaci kaza ba yana nan ciki sai lokacin da doka ta fitar da shi. Akwai wanda shi kuma baya ciki sai lokacin da baya cikin general abin sai lokacin da doka ta ce da shi. Kamar misali, a haka yau mu koma ga maganar abin da yake bugassuwa. Idan doka ta ce duk wani abu da ke bugassuwa abin nan an haramun ne a sai da shi, duk wanda ya sai da shi ya taka doka. Kuna jin wannan? Duk abu mai bugassuwa doka ta haramta sai da shi, sai aka yi shiru. To yanzu jama'a sai aka ga mutum na sai da fura mai tsami. Kun san fura idan ta yi tsami, ta ji nono ta yi tsami, idan wani ya sha ta za ta buga da shi ko? Ko nono. Yana buga suwa ko bai buga suwa? Idan muka ɗauki waccan ƙa'ida, duk wani abu mai buga suwa an hana sai da shi. To yanzu kuma ba a ce da fura da nono ba, to don haka bai cikin fura, fura ɗin nan ba ta ciki sai lokacin da doka ta shigar da ita. To a nan yanzu akwai buƙatar doka ta zo ta ce Hadda fura mai tsami. Amma in doka bata shigar da ita ba, ba ta abin. Me yasa? Me bambancin wancan da wannan? Wannan saboda general abinci ne. Kun gane jama'a ko? To shine ne yake magana. Don haka idan mutum ya san wannan ka'idodi na doka, a shari'a haka suke, a common law haka yake. Na ga sha gaya muku jama'a, principle ɗin wani ilimi duka ɗaya ne fa, wanda bai sani ba ne yake ta hauragiya. Principle ɗin ɗaya ne. Dan shi ne wanda ya karanci abin nan, ya karanci boko, ya zo ya karanci addini, sai ya ga abubuwan suna ta tashi daidai. In ka ga an samu saɓani, contradiction, ko dai wancan da aka yi ƙiyasi an samu kuskure, ko kuma wannan na shari'a bai inganta ba. Amma shari'ar musulunci daidai take da hankali. Da kike ji ana cewa shari'a saɓanin hankali, inda ba a yi tunani ba ne ƙwarai. Lalle akwai abubuwan da kake zato, amma shari'a tana tafiya da hankali. Saboda mami take tafiya da hankali? Ai shari'a suwaye ake wa ita? Masu hankali, ba mahaukata ba. To duk inda kaga shari'a ta saba ma hankali, kaga bata ta yi daidai ka ba, ko dai hankalin nan yana da tawaya, ko kuma shari'ar da an ce shari'a ce, wannan abin bai inganta ba. Kun gane? Ku ɗauki wannan doka, wannan ƙa'ida. Duk inda ka gani shari'a aka ce ta saba ma hankali, ɗayan abu biyu ne: ko dai wannan hadisi ɗin da ake cewa ko nassi da ake cewa bai inganta ba, ko kuma hankalin da ake son a auna wannan hadisi da shi yana da tawaya. Wannan ka ɗauki wannan general ƙa'ida ce ta. To wa in kana al-mutazallimu amilan juzifa fi hisabin aw gulida fi mu'amalatin sara sahibu diwani fiha khasman wa kana al-mutasaffihu laha wali al-amr. To yau ba mai biyan haraji ba, ba mai kawo ma gwamnati kuɗi aka cuta ba, yau dare ce ta ci gida. Ma'aikacin hukumar ne aka zalunta, aka yi mai wuru-wuru, ga abin da ya kamata a biya ba a biya ba. To a nan shi wannan su masu chairman ko wani iri wanda ke kula da diwani, shi ma yanzu ya zama dependent. Wanda zai yanke wannan shari'a ita ce hukuma. Don haka kotu za a kai. Mu yanzu wakilin hukuma, walil amr, shine kotu. To don haka yanzu kai hukumar ku gaba ɗaya kai take ƙara. To don haka sai a koma ma kotu, kotu ta walwale wannan al'amari. Kila kun gane ko? Da wannan jama'a yau muka gama wannan babin na 18. Ina ganin duk tun fara karatunmu ba mu taɓa daɗewa a babi ba irin wannan, saboda yawan tafiye-tafiye da uzurruka dai da Allah ya kawo. Yanzu saura babi biyu, babi na 18 wanda ke magana akan abubuwa na abin nan capital offense a musulunci. Kun san ko a musulunci muna da capital offense wanda kisa ne. To daga nan kuma sai hisba. Waga dai hisba da kuke ji. Fatar Allah ya ja kwanan mu da iko. Insha Allah, ikon Allah, just last week ni ga wani littafi mai matuƙar kyau wanda zai dace da karatun nan da ya kamata mu karanta a wannan masallaci. Duk da cewa wasu na ba da shawara wai kada a yi littafi mai yawa, kuma wanda za a yi ana yi ana ƙarewa ana shiga wani, ni bai dame ni fa. Yanzu akwai ɗalibai na, muna wani littafi mujalladi biyu ne, har yanzu ba mu gama mujalladi na farko ba, amma shekarar mu 9 ciki. Bidayatul Mujtahid, kila ma ɗaliban wasu suna nan, ‘yan boko ne, sun zama malamai. Wani malami da ya zo ya dawo daga Saudiya yake cewa, malam, wannan yadda aka yi tarbiyyar wa'annan yaran, wa'annan malaman ba yara ba ne, don duk sun girme ni, don wasu su ma har sun yi ritaya. Shekara 20 muna karatu da su tun 2005. To akwai littafin da muka sa yau shekara 9 kuma ba mu gama first volume ɗin shi ba, ba mu ma shiga na biyu ba, amma ba mu damu ba, amma ilimin da aka samu ciki. To don haka ya danganta. Kun gane ko jama'a ko? Wannan karatun ni a tunanina, ko a Annur ko ba Annur ba, ko bayan ramu, insha Allah zai yi amfani. Wasu wanda za su zo bayan mu su karanta za su iya ɗauka shi su ƙara jin bayani. Wannan karatun da muke ji abin nan ana sa shi wurare da dama, gidan TV, Da dama. Akwai gidan TV ma da ya ɗauka, wani ya kira ni ya ce ya ga karatu na a gidan TV kaza, ni ce ni ban san ma gidan TV ba, ashe wani ya kai musu abin nan. To kun ga amfani ne, ko ba haka ba? Don haka kai iyakacin abin nan naka, baka san inda ko bayan ranka inda zai kai ba. Amma dai insha Allah wannan littafin ya dace da wada'in mu na shi wannan zama, don kowane masallaci da irin kaliba na mutanen da suke zuwa ya kamata a duba a sa musu littafi. Wannan shi yasa kuka ga muka sa littafin siyasa a musulunci, saboda akwai 'yan siyasa da ke zuwa musamman a can baya, mun gane ko, da kuma ma'aikatan gwamnati duka yana da alaƙa da su, kuma ma'aikatan gwamnati duka suna nan har yanzu, da 'yan kasuwa duka yana da alaƙa da su. Fatar Allah ya mana jagora ya ja kwanan mu. Yanzu dai saura babi biyu insha Allah. Allah ya sa mu dace. Abu na biyu, to nan za mu dakata insha Allah, sai in Allah ya ja kwanan mu. Jama'a, wata faɗakarwa ce nake son na yi. Waton jiya jiya wani ɗalibi na daga Gombe muke magana da shi akan wani bawan Allah. Muna magana, ni dai ban taɓa jin sunan bawan Allah ba, ban san shi ba balle in taɓa ganin shi. Irin aiki na alkhairi da yake, da taimaka ma addini, da taimaka ma al'umma. Sananne ne, ya yi suna akan wannan. Allahu akbar. Ni yaba ƙwaran gaske. Yau ina duba abin nan social media sai na ga an ce Allah ya karɓi rayuwar shi. Ni buga ma wannan ɗalibin, ni ce wane wane ne muke magana, wanda muke magana jiya ɗin nan shine? Ya ce wallahi shine. Ana ce mai Alhaji Abubakar Manga, ɗan Makoyan Gombe ko? Am I right? Allahu akbar. Allah ya ji kanshi da rahama. Allah ya sa ya huta. Waton jama'a, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mutuwa darasi ce. Kun san ko mutuwar Fir'auna darasi ce? Mutuwar kowa fa darasi ce. Da shege da mai uba, da mutumin kirki da mutumin banza, da malami da jahili, da mai kuɗi da talaka, duka mutuwa a kowane darasi ce, ba fa gare shi ba shi da ya mutu, gare ku ku masu rayuwa ɗin. Dan shi ne Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a can da na hana ku da ziyarar kabari, amma yanzu ku ziyarci kabari saboda fa innaha tudhakkirukumul akhirah, tana tunatar da ku lahira. To wala darasi ne. Ba Allah ne ya samu yabo ƙwaran gaske. An yabe shi da kirkin shi, da taimakon al'umma, da taimakon addinin musulunci. Wannan shi ake so. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka wuce da jana'iza mutane suka faɗi alkhairi gare ta, Annabi ce wajabat, abin da suka faɗa ya tabbata. Wata ta aka wuce da wata aka kama faɗin abin da bai da kyau a kanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wajabat, abin da aka faɗa haka yake. Shaidar duniya ita ce ta lahira. Don haka me yake koya mana wannan? Mu zama mutanen kirki, mu taimaki al'umma. In kana da dama, kai iyakacin ƙoƙarinka ka taimaki al'umma. Kada ka zama selfish, daga kai sai gidanka, sai yaranka, sai small circle naka, babu wanda ke iya penetrating shiga wannan abin nan. Kada ka kasance wannan. Wala jama'a, duk wanda ya san yanayi na duniya, abubuwan da suke faruwa, wani rashin kunya da zaka wa wani, wani mako da wani tashin hankali duk ba za ka yi shi ba. Da kana biyar darussa na rayuwa, ɗazu-ɗazu muke magana, muna mitin a nan abin, a nan masallacin. Yanzu gwamnatin nan da ta tafi, mutum nawa ka sani wanda suka tafi gwamnati, da wanda suka taimaka mutane, da wanda ba su taimaka mutane, wanda suka yi kirki, da wanda ba su yi kirki ba, ina suke? Wani ya zama tarihi fa. Wani nan da kake zuwa ka zauna lafiyar kalau ka zauna ba zai iya ba. Ba wai dan kada a dame shi da maula ba, a'a, saboda bai da kirki, mutumin banza ne. I'm sorry to use this word. Bai taimaka ma kowa ba, daga shi sai zuwa ƙasashen waje, sai taimaka ma matan shi. Bai taimaka ma kowa ba, don shi ne bai iya fitowa, kunya yake ji yanzu gwamnatin ta ƙare.
Don haka shaidar duniya ita ce ta lahira. Wai in ma ka ji ana debating wai tsakanin mutum mutumin kirki ne ko ba, wallahi ba mutumin kirki ba ne. Yanzu ya ishe mu a Alhaji Alhassan Ɗantata da ya rasu. Kafin ka gani wani wanda ya ce kaza, insha Allah in kana karanta, in a wani abin aka yi magana kila a social media, sai ka karanta comment 1000 kafin ka ga wani can ya kawo wata matsala ya ce abin nan. Shi ne ake so. Lalle ridan nasi gayatul la tudrak. Yardan mutane, ka yardar da kowa duniya ba zai yi ba, amma dai a yi maka shaida a ce yanzu 98 ko 99% ko 95% duk mutane suna yabon ka, don mutum ɗaya, huɗu, biyar ai ba komai ba ne. Amma a zo ana debate wai ko mutumin kirki yake ko ba mutumin kirki yake ba, magana gaskiya gaya maka. Ko wani ya zo ya ce ana hasada ce, ba wanda ake hasada. In kana da abin kafi ƙarfin hasada. Ni a koda yaushe ina cewa in kana da kuɗi, in kana da dama ko muƙami ko kuɗi, wallahi kafi ƙarfin hasada. Kashe talaka da kyauta. Akwai wani da aka ce ƙasar nan in yayi kyauta sai ka manta motarka. Wani ne je na faɗi ɗazu, ban sani ba. Talaka ɗan nema ƙarya shi kai, wallahi shi hasada ka in kai abin da ya kamata. Saboda shi ita rayuwa, kamar da ake cewa, ba hadisi ba ne, jubilatil qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asa ilaiha. An ita rayuwa naturally an ɗabi'antar da ita akan wanda ke kyautata mata. Duk wanda ke kyautata maka, komi ƙiyayya da kake da shi, wallahi sai ka durƙusar da shi, ka samu soyayyarka. In ma mutum hasada shi abin nan, alal aƙalla waɗanda mutane suke in natural nature kafi ƙarfinsu. So nawa ka san mutum wanda ake ƙiyayya da shi yanzu ya zama masoyi, ya zama abin nan saboda kyautata da yake. Haka ku 'yan siyasa, kada wai ta abin nan naku ko a ce wani na hasada ka, ƙarya ne. Ba kai abin da ya kamata ba, dan shi ne yake hasada ka. Ba kai amfani da damar da kake da ita ba. Don haka yanzu kai a matsayinka wanda kake ɗan siyasa, kake zaune a kujera mulki ko ka bari yanzu, ya tunanin, ya ka tambayi kanka, ya tunanin mutane a kanka yake? In yanzu kan mutu, me za su ce a kanka? To don haka wannan shaidar duniya ita ce ta lahira. Mu kyautata ma mutane, mu zauna da mutane lafiya. Duk abubuwan da muke gani ɗan lokaci kaɗan, yanzu nan shekara, ina ganin wannan shekara 10 suka wuce, da yawa waɗanda nan ba da su muka fara wannan karatun ba, ‘yan kaɗan ne muka fara karatu, an samu canji. Wasu sun mutu, wasu rayuwar ta juya, ba ta karatu shi kai ba. Kun gane ko? Ya tafi wani wuri, wani kaza, wani kaza. To abin da yake haka shine zaka wahal da kanka, shi zaka abin nan wa mutane rashin kunya, rashin mutunci. In ka kai ga mukami ka zama baka da kunya, baka da mutunci. Don haka wallahi ina tausayin masu mulki, ina tausayin masu mulki, ina tausayin masu kuɗi wanda suke izza. Mutum nawa ka sani yake da mulki? Yanzu ya ishe ka nan wannan masallacin, idan aka yi ɗaurin aure, in ka san mutane, ka buɗe idonka ka gani, kowa ka gani. Ga wani tsohon gwamna nan, ba wanda yake tare da shi. Ga wani tsohon mai kuɗi can da, ba wanda yake tare da shi. Takalmin shi mala shi ya riƙe takalmin shi, kuma wai bai ma ya ajiye su can nan ka a sace su. Dan yanzu an ka sace su an ja mashi aiki. Ko ba gane ba? Wani da muƙami ne, wani kaza, wani kaza. Wani ke gaya min, yana nan zaune nan tare da mu, wani babban mutum ne, yana cikin mota, wani mai mulki zai fita, an ka zo an kai blocking ɗinsu. A can da su ne ake damawa da su. Amma da wani babba zai fita, wanda a lokacin da yana cin duniya shi wannan ina ganin ko primary school bai kare ba. Amma yau yanzu an yi blocking ɗin shi don wane zai fita. Aka ce kaɗa kai, tunanin duniya. Wallahi jama'a, ku tashi tsaye.
Ku taimaki al'umma. Yanzu wannan immediate gwamnati ta abin, akwai waɗanda sun yi mulki yanzu haka ba su iya shigowa Najeriya. Wai za ka kira ta witch hunting ko wace whatsoever ka kira ta, amma dai to show you yadda ɗabi'a ta duniya take. In sun taimaka ma mutane, to shaidar duniya ita ce ta lahira, ba wai sai an yi justifying ba. Wani ya zo yana min justify, an ce wannan no need for any justification. Shaidar duniya ita ta lahira, ba sai ka ce min wani ya ke muka mutane ba. Mutane ne ba su gani. Ina kira da babban murya saboda aka ce ɗan kwaɗo ba daren da bai gani ba. Mu nan mun gani abin nan, da wanda ya taimaka ma al'umma, da wanda bai taimaka ma al'umma, da wanda ya abin da ya kamata, da wanda bai abin da ya kamata ba. Musamman mu mutanen arewa, sai dama ta wuce mutum ya zo ya yi ta lamentation. Dattijon arewa, ma'aikacin arewa, mai mukamin arewa, lokacin da da na sani bai da wani abu. Nan ne zo ne irin wannan magana wata rana, wani ya zo waje yana ta magana, yana ta lamentation. Nace to yanzu ka nemi Allah gafara, dan ita dama ha so guda take zuwa, don Allah ka sake samun wancan damar. Don haka dama tana zuwa su lokaci ɗaya, in ta sake wani dama ta samu wata ce ba waccan bace. Fatar Allah ya samu dace. Allah shi gafarta ma Alhaji Abubakar Manga ɗan makoyan Gombe, kuma duk mai yin abin da ya kamata, ya Allah, abin da Allah ka taimake shi, ka tsare mashi iyalin shi. Kamar da muke roƙo, muke tawassuli da sunayen Allah tsarkaka da siffofin shi maɗaukaka, ya Allah, bayan da ya bari wannan bawa naka, Allah ya ji kansu. A Allah taimake su, ka zama musu maishi. Ya Allah, Allah ka ba mu lafiya wannan ƙasa. Ya Allah, rikice-rikice da tashin hankali, ya Allah ka kawo mana ɗauki. Ya Allah ka kawo mana agaji a wannan ƙasa. Allah, wayonmu da dubaranmu ta ƙare. Allah, ba mu da dubara, ba mu da wayo sai naka ya Allah. Ba mu da wani hikima Allah, ba mu da wani ƙarfi sai naka ya Allah. Muna tawassuli gare ka. A Allah ka kawo mana agaji a wannan ƙasa. Allah, wannan siyasa da muke don fara, ya Allah ka kawo mana shugabanni mafi alkhairi. Waɗannan masu mulki da opposition da masu mulki, ya Allah, duk wanda suka fi zama alkhairi ga al'umma, ga talaka, ya Allah ka tabbata mana su. Waɗanda ba alkhairi ba ne, ya Allah ka canza mana su ya Ubangiji. A Allah, in ma su biyu ɗin ne, da opposition da waɗanda suke, ya Allah, in babu alheri gare su, ya Allah ka kawo mana juyin juhali na alkhairi, ka kawo mana canji na alkhairi. Ya Allah, talakawan nan talakawa naka ne. Allah kana kishin su, Allah kana kishin su, kana tausayin su. Allah kaga halin da suke ciki ya Allah. Ya Allah kaga halin da suke ciki ya Allah. Ba wanda ke kawo musu agaji sai kai. Allah muna tawassuli ya Allah, muna tawassuli da sunayenka ya Allah. Ya Allah ka kawo mana ɗauki. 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 اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. اللهم أنت أمرتنا بدعائك وأتنا بإجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.